Amma dan Allah dan Annabi, ce message muna tura shi Najeriya gare da ya tahi, mun tahi ta mun gani, kuma mun ga yadda suke mu'amalantar mutane. Ko cikin hira mutum kace za ka soka min magana kaɗan, soki Nijar kaɗan. Ina cin windi bundu, sai wani ya so shi raina min wayo, ya ce mini kai ɗan Sokoto na, ce mishi a'a, ni ɗan Isra'ila ne. Hausa ta shi ke son shi gangara shi kai ta Nijar, tunda ya ga ba irin Hausa guda muka ce mishi a'a, ni ɗan Isra'ila ne. Ku bidiyon na nan. Kenan kakka yarda ko ina ka tahi mutum ya raina maka ƙasa. Le respect de ton pays d'abord. Kai respectan kanka.
Kai.
Kai respectan ƙasarka. Ai hankuri mikiya. Ai hankuri.
Wannan mawaƙa namu.
Ai hankuri mikiya. Ai hankuri, mu yanzu sabka za mu tahiya mu. Grand frère africain, bonne arrivée. Su Najib duk ba su kashe wuta. Dama Najib na da tashi da su sheki.
Wallahi ko ya bada haƙuri sai
Da fale mutane wannan
Ai babban kuskure ya ma ya zo ya bada haƙuri.
Da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato ni na ga bidiyon shi ana mai aski lokacin da yake faɗin waɗansu maganganu, kuma wani ne ma ya yi publier, don ni ban ma san shi ba. Tsakani da Allah, ni waɗannan ba bibiyar waɗansu artist nake ba ma, balle abun artist ya zamanto abubuwan da suke a cikin rayuwata ne waɗanda na shagalta da su. Amma na ga lokacin ana mai aski, ina ga ni ban sani ba ko Sha'ibu ne na ga yana mai raddi ya aza bidiyon, ko kuma wane ne dai, a dai cikin 'yan uwa ne waɗanda suke kuma ƙwarai da gaske su ne waɗanda muke gani hitillun matasa waɗanda suka san abubuwan da suke kokowa da suke game da wannan ƙasa. Na ga ya yaɗa bidiyon. Akwai abu guda wanda ya kamata kowa ya fahimta. Na farko, shi idan kana son a mutunta ka, sai ka mutunta kanka. Ya za a yi a mutunta ka? Ya za a yi wanda ma kake wajen shi ya mutunta ka lokacin da ya zamanto kai kanka da uwayenka da kakinnanka da ƙannenka da yannenka duk ka tsine musu albarka, ka mai da su mutanen banza? Lokacin da ka riga ka ce ƙasar Nijar kana zancen hassada da kaza da a cikin ƙasar nan akwai ubanka, akwai uwarka, akwai wanka, akwai ƙaninka. Kaga gaba ɗaya ka riga ka lalata waɗannan ko? To shi wanda kake tare da shi in mai hankali ne, sai ya ce a to kai ma dai hankalinku guda kenan, duk guda kuke. Kaga babu yadda za shi ya saki jiki zuwa gare ka a matsayinka na cewa kai artist ne. Na farko kenan. Na biyu, ba a sanction. Shi yasa kake ga mutane idan suka je wani waje don neman followers ko neman yardar waɗansu mutane, sai su ta kasassaɓa suna faɗin abin da suka ga dama. Rashin sanction shi ke kawo wannan abu. Kuma mecece sanction? Inda duk wani wanda yake gani ya giga a social media, wanda bai faɗin abun kirki, bai faɗin abun alheri game da al'ummansa, game da mutanensa, game da ƙasansa, da yadda za a yi a ci gaba a cikin ƙasarsa, da taimakon da zai kawo matasa, shine kawai kowa ya yi désabonner, a bar shi shi kaɗai sai kanshi da ire-irensu, ya gani shin masu mutunci ne ke bibiyarsa mahi yawa ko kuma dai ire-irensu ne waɗanda ke biyarsa. Ina saurare na ji Mikiya ya faɗi wata magana cewa bayan ma wannan magana da ya faɗi akan aski, ya taɓa yin wata kasassaɓa, kuma sai gashi Habibu ya ƙara faɗin wata magana da ya yi. Ina to wannan abun shi ke nuna cewa babu sanction. Da akwai sanction, tun waɗancan maganganun da ya ma waccan yarinyar ta Difa, ko waccan kasassaɓar da ya taɓa yi da wagga ta aski, tun lokacin da mutane sun ɗebe mai iska, kowa jaye ya ƙyale shi, da yanzu shi kaɗai ne, daga shi sai profile ɗin shi a zamana a tare. To a lokacin zai iya sanin menene darajar mutane. Na farko kenan. Na biyu, shi artist sai ana gayyata shi, ko kuma idan ya ce gashi ya kawo wani abu, yana son ya yi concert, yana son ya yi kaza da kaza, sai mutane suna zuwa wajen shi. Duk da ya yi, wane ne a kai wane na ai dama ya taɓa yin kaza game da wannan ƙasan da kaza da kaza. Da Allah jama'a ku ƙyale shi, daga shi sai ire-irensu da mutanen da yake zuwa wajensu yake gaya musu yadda za su ji daɗi ya walaƙantar da ƙasansa, ya walaƙantar da al'ummar ƙasansa. To ku bar shi da shi da su kawai. In sun zo su za su cika mai aljihu, za su cika mai buƙatar wannan abubuwan nashi ya ci gaba. Amma dole ne duk yadda kuke so a hankali ya kwanta, hankali bai kwanta idan aka riga aka ci mutuncin mutum, a ce a tattare shi, a taushe shi, ba zai faɗi ba abun da ya mai zahi. Akwai wani lokaci ina bibiyan Mikiya ko Sha'ibu suna live, ni ina ɗaga musu ƙafa. Wani lokaci idan na shigo gidan sai in yi kamar babu ni nan, ko kuma na yarda na yi scrolling ina sauraron abin da suke waɗi, ban shiga ba, ina sauraron su. Saboda me?
Bai yiwuwa a ce a gyara abun da ba a san me aka aikata ba. Ku bari a waɗi me ya yi sannan na farko. Ku bari a maida mai iya irin abun da ya aikata kenan na biyu. To in ya so daga baya, tunda kowa ya gaya ma kowa abun da a cikin cikin shi, sai a nemi a ce to ku zo duk 'yan gida ne a zo a zamna. Ya san bai isa ba ya taɓa mutane ko ya walakanta ƙasa. Gudan ƙasa wa ya ce mutane gaba ɗaya ya ce hasada gare su. Waɗanda ya je wajen su, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda a waɗanda suke yi mai bidiyon ma ba wanda zai iya ɗaukar 500,000 ya bashi. Amma kaga akan abin da ba za a iya bashi 500,000 ba, ya rosa ƙasar gaba ɗaya. Ya rosa dattizan ƙasar, ya rosa matasan ƙasar, ya rosa 'yan matan ƙasar da uwaye mata na cikin ƙasar akan wani abu wanda ba za a iya bashi 500,000 ba. Da haka ku bari matasa su gaya mai iya son su. Sannan ina ƙara waɗi da ba da shawara, daga yanzu kamata duk wani wanda yake social media ya yi kasassaɓa shi ya kwaɗi abubuwan da ya ga dama na cin mutunci ga ƙasar nan, a yi ƙoƙari a yi identification shi, sannan kowa ya janye daga profile ɗin shi, kan wanda ya sake abonné. Kuma ba wai ka janye ba don gobe ka dawo, a har illa ma sha Allah. To in za a yi sanction wadda in an ka yi sanction ka ba za a sake komowa tare da kai ba. Gobe ba za ka sake ba, sai dai kai ka zamo wanda za ka riƙa ce mutane ku hoi hattara. Irin wannan laihin na yi shi yasa har yanzu na lalace, ban sake gyaruwa ba game da wannan kadiyar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zan ɗauka insha Allah, ina muku fata alheri. Abin da zan gaya muku shine ku fi bar haƙuri, wallahi ka a bar shi haka. Sai kun san da wanga girman kai cikin jinin shi ne yake. Sai kun san da haka nan. Ni wallahi wanga talman ke bai min da rayuwa tsakanin na Allah da Allah da halicce ni, ni ba da ma abu ne da shi. Wanga bidiyon nashi ma, wanga bidiyon nashi ma, in ba na ga ana partage shi, wallahi ba zan kallon shi ba. Paske mutum na wanda ya ɗauki girman kai ya aza, kuma kai ba kowa ba ne. Ni wanga in kira kuma na san gidansu, wallahi ta ku ƙarya na. Na rantse da Allah, wallahi wanga ɗan daudu ne, sai PD kuma ba sa cikin artist, ba artist ba ne fa. Ina zuwa.
In mutum ya yi abu a tsaya daidai misiliki gidansu ina ya hito, wannan duk ba matsala ba ce ba, shine ya laifi.
Ba kowa ba ne.
Mu tsaya daidai wannan gaba.
Ba kowa ba ne. Yasa zai to ni ba zan yafi, ni kowa ma kowa ya yafi ba, ni ba zan yafi ba.
No,
Idan ka zage ni.
Kana ji?
Ni in ka zage ni.
Ka'ida abin yanda yake, kamar abin da ya shahi gidansu, garinsu, wannan duka suna cikin mutanen da shi ma shi ya ci mutuncinsu. Kenan in za a musu adalci, shi da yi shine za a tsaya bisan shi, ka gane?
To shi kenan, na ji.
Da ya tashi bai cire ba.
Kuma mikiya, saurara, saurara. Amma kuma mikiya, magana da ya shahi ƙasa gaba ɗaya, gidan su a hidda daga ciki. An ce gidan su, gidan su, gidan su kowa.
Ni dai haƙƙi da ba zan yafe ba.
Gidan su gidan su kowa. Shi gidan wa hidda cikin Nijar? Afuwan, gidan wa hidda cikin Nijar? A maida mai martani har da gidansu daidai ne.
Sha'ib, in aka yi magana irin tashi, Sha'ib, ya hankuri mikiya, in aka yi magana irin tashi, yanzu akwai a mikiya, ya hankuri, désolé. Yanzu kaga in dan Nijar duka ko dan wani gari ne yayi magana irin wanda shi yayi wurin yi mishi raddi, to shi ma ya maimaita bi misalin ma fa'alta, kamar abun da shi Ramzi din yayi, nafsi nafsi ne. Yanzu kamar in na zo zan maida mishi raddi, in ce ku yan garin kaza,
ni dama ba zan iya maimaita abin da ya gani.
Non, non, ba kai ba, grand frère. Non, non, grand frère, muna yin yara na
kamar wai c'est une manière de parler quoi. C'est une manière de parler.
Non, non, c'est une manière de parler, mais abun da nake so, kamar kar mu yarda mu maimaita irin wurin yi mishi raddi ko ma raddin za mu yi mishi, mu maimaita irin kuskuren da ya yi.
Abinda za ka buɗe, ka buɗe magana da kowa zai gane. Da ya tashi magana, bai ware gidansu ba, bai ware kowa na gidansu ba, ka gane?
Eh,
Bai ware kowa
Abin da ya ce kawai shi sai ya ce shi dai in ba dan shi ma shi na dan Nijar ba, shi dai dan ya san kan shi bai da hasara. Bai ce baban shi bai da hasara ko shi ba ta da hasara ko ƴan garin su ba su da hasara ba. Bai hidda wa'annan ba. Shi kan shi ya ce kan shi kawai. Kenan kaga abin da ya faɗi ya shafi hatta ƴan gidansu, ya shafi ƴan garinsu. To kai in ka kuma kace kuma zaka ɗauko abin ka ƙara maida, to kenan kai da shi meye bambancin kuma?
Wallahi gaskiya ne, amma
Kenan da abin da za mu yi, mu tsaya mu bugi ƙwallon yadda ya kamata, ku samu daidai bakin shi, ku dace shi da ya kayan shi.
To dai ka
Kana ji mikiya, kana ji mikiya. Ni abin da nake so, kusan irin wannan yaran nan suna neman followers.
Merci Alhaji.
Kuna ji, suna neman followers. Irin wannan mutanen nan, ka gane ko? Zuwa iskanci suke yi, daga baya su zo su ce a da Allah ya hankuri.
Ka uban da ya ba shi hankuri wallah, ka uban da ya pardonner shi. Kun gane ko?
Merci.
Et moi, je veux que les gens fassent une collectif, ka gane ko? Des influenceurs qui sont influents. Kun gane ko? Ku aza bureau, gashi gashi nan, ku aza doka. Duk wanda ya wani abu nan, in dai ya shaha kasa. Kun gane ko? Comme ça, les gens vont plus nous respecter. Yanzu in sun gani ko daga waje, mu a garinmu ma, mu akwai wanda ke zagin mu, ya za su yi su ba mu girma? Da Allah ku yi hankuri, ina bis cikin laterite ne nke ina voyage. Kuna ji ko? Ya kamata a janyo mai hankali quoi. S'il va arrêter là, il faut qu'il arrête. S'il n'arrête pas aussi, il faut qu'on applique les mesures. Il n'est pas plus que tout le monde. Il est nigérien comme tout le monde. Comme il sait qu'il est nigérien là, on va lui appliquer les droits. Et même si c'est porter plainte contre lui là, on va porter plainte contre lui parce que il est en train de salir le Niger, l'image du Nigérien. Il est en train de salir le Niger. Donc on ne peut pas le laisser comme ça. Un individu, tu ne peux pas te chercher des vues. Tu viens mentir sur des gens, tu viens insulter les gens juste pour avoir des vues. Et après, on va dire que non, non, c'est un tel, il a demandé pardon. C'est quelle connerie ça? Les pays dans lesquels les gens font ça là, eux, c'est des masses élevées. Nous, ici, là, au Niger, tout le monde nous connaît, on n'est pas dans ce genre de bêtises. Il faut que mutane su mishi magana mana. Il n'est pas plus que les autres. Et il ne peut pas venir insulter tout le Niger et que mutane su yi shiru a bar shi. Il est qui? Shi wane ne? Ya fi wane ne? Tu viens insulter tout un pays et les gens se taisent. Ba a magana. Hein? Non, il faut prendre des mesures, hein. Sincèrement. Et le collectif là dont je dis là, il faut le mettre en place et ku sa doka kuma. Duk wanda ya bêtise ɗin shi, vous le sanctionnez. In bai yi abun nan ba, on porte plainte contre lui. C'est tout. Et en ce qui concerne lui là, mettez-le de côté. Il ne mérite même pas que les gens viennent faire des débats sur lui. Il ne mérite même pas. Moi, je ne le connais pas, hein. Je viens de prendre le sujet en cours. Mais yanda nake ji, vraiment bai kyauta ba. E kuma irin wannan yare-yaren nan ne su zo su yi iskanci su ce, a, da Allah gafarta mana saboda vue. Vue in banza? In kana son vue ne, kai maganganu, kai wasu abubuwa wanda zai sani mutane su so ka. Amma ba saboda shirme ba. Ba saboda shirme da wasu abubuwa ba. Daga baya ka zo ka ce, a, kai hankuri. Wallahi in namiji ne, duk abin da kai bisan shi zaka saya. A, ba wai ka zo ka ce, a, amma ka gafara daga baya don saboda kawai mutane su gane ka. Kaiwa, in kana son mutane su gane ka, kai ka zama maza mana. Vraiment, moi, je suis contre ces genres de bêtises-là. Irin wannan ka zo ka zagi kasa, ko ka zo ka zagi wane wane. Non, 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 il faut qu'il arrête, hein. To, ka san amma an ce kaman wanda in ka ji wani, quelqu'un t'insulte de quelque chose là, ça veut dire que c'est lui-même qui fait ça. In wani ya ce yana kana da hasada ko wannan, kenan shi ne ma ke da hasada. Ha? Kenan ya haida kanshi cikin, ya haida uban shi ne, ya haida uwar shi ne, uban shi ba dan Niger ne ba, uwar shi ba dan Niger ne ba, duka ya haida su ne. Ko shi ya hi kowa ne dan Niger din da zai zo ya zagi mutane? Non, il faut qu'il arrête ces conneries là. Il n'est pas plus que tout le monde, hein. Dan yana ga yana shiru ana barin shi, il est plus que qui? Waye yi? Shi wani abu ne? Da alheri ake sanin mutane mana. Menene abun alheri da yi? Yanda ake yabo da shi, shi in yaron nan. Ku faɗa min alherin da ya da ake yabo da shi. Da an jima.